Mata, ku ci gaba da amfani da dunkulen Sira. Ramadan Karim.
To a wannan mas'alar kuma ta maganar nafila, idan dai liman ya riga ya tada farillar sallah, to zancen nafila fa babu shi. Ka bi farilla, idan an gabatar da farillar sallah sai ka zo ka yi nafila ka daga baya. To wannan shine. An fahimta? To alhamdulillah. A duba da an ba da umarni na a fara duban watan azumi, za mu tashi a nan, sai dai kuma akwai mai tambaya akan magana darasin da muka yau?
Eh, dama tambayar da zan yi ta lafila ɗin nan ne. Sai ka ga mutum ya zo iya lafila, amma liman ya shigo masallaci za a yi sallar farilla, amma sai ya idar da lafilarsa ko da za a tsere shi da raka'a ɗaya ne daga cikin nan. To kuma ka ba mu amsa cewar hakan bai halatta ba.
Yawwa, a idan wata bai fito ba yau, to jifa lallai za ta tashi da azumi, saboda ya cika cif za a tashi da azumi. Kuma al'umma tunatarwa dai, ba fa zama da yunwa kaɗai ita ce azumi ba. Dole sai an kame baki, sai an kame ido, sai an kame kafa.
Mugun baki, mugun baki.
Domin addini ya ce a tunasar, tunasarwa tana amfanar mumini.
To.
Tana amfanar mumini. Kuma do Allah do a nan masu ɗan abin hannu da ma talakawan, a taimaki al'umma, a ciyar, a ciyar. Allah yana son ciyarwa. Kuma komai talaucinka, mai naira 2 zai iya bayar da naira 1 ko sile 5. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da tsagin dabino ne zaka iya neman aljanna.
A to ai ku ne masu karɓa, sai ku ce an ba ku karɓa. Ka gani ashe hakurin guda biyu ne, da wanda zai bayar da wanda zai karɓa malam.
Ina Alhaji Madugu,
Duk abin da aka ba a karɓa malam, tsagin dabino an ba karɓa ka ce an gode Allah.
shi sha'ani na Allah da ma'aiki, aiki na addini kowa ake yi wa, ba sai lallai wani ko wani ba. Illa iyaka lissafin da addini yayi, makusanta, makota, sannan sai ka bawa marasa ƙarfi.
Haka ne.
Wannan shine lissafin. An fahimta?
Na'a, ta tabbata. Na, gobe babu azumi. Ai mu idan kaga mun yi azumi, ai sai mun ga ido na ganin ido. Malam ya sai malam.
Haba, bayan mun samu majiya mai ƙarfi daga Saudiya an ga wata, ya kake haka ne? Haba.
Ba na na
Mu kuma daga zarar an ce an ga wata, insha Allah ba abin da zai hana mu azumi insha Allah.
How? Wannan shine ai.
Mu da mun bin mu umarnin shugabanni muke, in suka ce sun gani kawai mu
na
A ɗau azumi.
za mu yi.
ai mu
Kawai za mu ɗauki azumi.
Yaya an gaishe?
na ai mu ido na ganin ido.
Muna dubawa dai har yanzu.
Ana duba dai Alhaji.
Insha Allah zai tsaya.
Insha Allah.
Amma ma faɗa ai.
Yawwa, mu ga wata sama. Yawwa.
Kai, kai, to Allah zo.
Ha? Alhaji barka da
Ina magana ni nake magana kake mun magana.
To ai Alhaji, ai mu so muke mu gan shi ido na ganin ido ne. Ba ce mu.
Ko da ciyarwa ne ko ba ku isa ku ciye da kanku ba. Bakin ƙoƙari duk muna muku. Duk a da can ba ku hayaniya ba, ba ku komi ba da shekara guda duk za a yi. Kowa da ɗan uwansa ko da ƙani da yayi ana maganar wata yana tafiya daidai, amma da watan azumi ya tsaya. A ranar kuma shikenan. An kowa zara takobi za a ta rigima. A na kwana ɗaya a ce an gani, a ba a gani ba, a jiya mun gashi da asuba, a shi wa a rubuce a ina ne aka taɓa ganin in ka ga wata da asuba ko ka ga da wani lokaci. Bawan Allah, ku ɗauki watan azumi. An gani ka sa hannu biyu ka karɓa. A gode wa Allah, Allah ya sa albarka ko Ubangiji Allah karɓi ibada. Kai magana za ku kenan. In dai mutum musulmi na kawai ne. Ina dai za ku sa kuna ta wani surutu da can ba a yi ba sai yanzu.
Amma fa Alhaji ka mun daurin minti, ka daura sama ka daura ƙasa. Gaskiya.
Kai, wai kai. Kai ba ɗan gidan mai lafiya ba ne?
Na gidan mai lafiya shi ne na wajensa ne.
Ka ga mara kunya. To albasa wace halin ruwa ba. To babanka mai lafiya ko lokacin da ya karo ya karya hannu mu muka ɗauko shi.
Kuna ji ko? Saboda haka ba zan ɗora shayi ba a yau, saboda an sanar an ga watan azumi Goje. Kaga bai kamata a ce tunda an ga wata kuma mu karya umarnin shugabanni ba.
Kar a ruɗe ka, kar a ruɗe ka.
Eh? To,
Ba wani wanda wutar zai gani. Na je gurin.
ka je gurin?
A'a, ba gan shi ba.
Abin da ya sa bayan Allah, tunda ba mutum ɗaya ba ne fa Goje, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba. To, saboda haka tunda an ga wata, ni a gaskiya na bi umarni.
Kar ka biyo kanka, ka je ka cuci kanka. A ran lahira ladan ka ya zo yana tangal-tangal tsakanin jahannama da aljanna.
Kamar yaya?
A cuce ka.
Mutumin da aka ce an ga wata, Ba mutum ɗaya ba Goje, ba mutum biyu ba, jama'a da yawa sun ga watan nan, kuma sai in karya doka in ce jama'a da yawa, kowa da ya zo nan masu wuciya ta suke cewa ga wata sun gan shi muraran Goje.
Ka zama ɗan zahiriya.
Saboda me zan zo in ɗauki shawarar ka bayan Allah? Allah yau dai ni ba zan dafa shayi ba.
Mu ma kanmu ne mun gan shi.
Yawwa. Kun gan shi ko? To an ga wata, saboda haka duk mai niyya sai ya je ƙudurin niyyar ganin watan azumin sa, ko ba gaskiya ba ne?
Mun gan shi. Allah kiyaye.
Yawwa, na gode.
Allah kiyaye.
Yawwa, na gode.
Allah kiyaye.
Ni ma har haɗa kayan zan yi in zo in san ko kuma.
Allah kiyaye. Allah kiyaye. Allah kai ka gida lafiya. Allah kiyaye.
Sadiya! Sadiya!
Na'am yayata, ina zuwa.
Zo ki ga ikon Allah.
Me yake faruwa?
A'a, ni haka kawai na gan shi. Yana cin naman kaza yana kuka. Ni ma ban tambaya ba.
Allah ya sa Alhaji ba dai mu muka bata maka rai ba har ya saka kake kuka.
Malam Aminu na ya sa ni gaba yana mun wa'azi ko da lokaci baya gudu da ni. Ina ga mun gaskiya. Na ga yanzu na ce a gyara mana wannan kashin, an gyara. Na sa gaba na ɗauka wajen ji. Ne tunani na ƙasa da ni wanda ba su samu abin da za su samu. Aƙalla yanzu magana da muke a yau ɗin nan, wallahi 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 ba ku abin da ba shi rantsuwa. Yanzu akwai wanda ke neman garin rogo ya sa bakin shi bai samu ba. Shi zuciya na nuna maka kawai, shi yasa har ban san yadda aka yi na danne na danne hawa ya fito ba.
Kuma alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka fahimci wani abu. Yanzu shi ne ya gaya maka?
Gaya masa dai.
To wannan ne ya dame. Na yi tunani.
To,
Na saduda.
ai ni dama burina a ce ka canja.
Allah ya yarda.
To shi kenan.
Insha Allah.
To yanzu abin da ya kamata Alhaji, zakkan nan ta 100 100 5 5 ya kamata ka canza ta. Ka dinga dunkule su ga baki ɗaya ka ba da.
Haka ne, haka
Ka ba mutum ɗaya.
Shi ne ai.
ba haka ba na.
Ka ba mutum ɗaya.
A'a, a dai safa ko mutum biyu ko uku. Aikin ga zai yi a samu.
Alhaji, Alhaji, a Saudiya fa mutum ɗaya suke mulmulewa su ba
Nawa ne?
Wallahi kuwa yaya.
ko miliyan nawa ne sai su bashi, sai su baka, kai ma bari sai ka fita.
Gaskiya.
Haka yake.
To ka gani?
Nawa ne nake ba waya?
Yanzu kakan ba da naira 100,
Kuɗi na gaba ɗaya nawa kin san nake fitowa?
ai ina jin ba za su wuce 30,000 ba ko? Ko dubu 40.
30,000. Mutanen unguwa kuke ne nake bawa.
Au, Allah.
Ai da yawa. Ba san sirri na ba ne da yawa.
Eh to ba ka faɗa ba, ni wanda na sani kana ba 'yan unguwanmu na sani.
Shi ne gaskiya ba mu sani ba.
To ba shi.
Wato sa'a, kin ga idan haka za a yi rayuwar nan, a ce za a rufe hanya ga azumi za a fara, musamman mu direbobi, to muna cikin bala'i.
Wallahi malam, ni ba na so ka dogara da al'amarin nan haka. A yi haƙuri a ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗora mana. Kar ka sa zuciyarka akan cewa za ka tsaya akan wannan magana a haka.
Ai ba na ce ba wai raina ne ba, ina gaya miki ai za a shiga wani hali ne, saboda ina za ka to me za ka ci?
Yanzu dai ka ga abin da nake so da kai? Muna da guntun kayan abinci. Kuma abincin da muke da shi ba mai yawa ba ne. Kuma ya kamata a ce mun samu ɗan sakakke a cikin gidan nan. Ina da ƴan kuɗaɗe na, ka kawo wani abu in shirya gobe in je kasuwa. A'a, wace irin magana kake haka?
A'a, na taro hannuna ne, dan abin da kika samu din ki tarfa mun, ni kuma in lankwame in yi shiru abina.
To malam, haka za mu yi ta zama kenan?
To ina na ga kuɗin da zan kuma an rufe hanya, ina zan je in samo kuɗin? Ni ba ni da shi aji, ban kuma ba wani ajiya ba. Kin fi kowa sani fa.
Kai, wannan al'amari sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma dai a gaskiya ana cikin wani hali.
Idan fa haka za a zauna, Allah ina gaya miki wata ran azumi ɗore za mu yi shi. Allah ko ɗore za a yi. Dan ba ma mu ne abin ji, wasu suna nan ba su kai mu ba.
Haka ne.
To mu asirin ma rufe yake akan wasu.
Amma malam ɗore,
Wallahi ɗore za a yi.
ka Allah ka fidda mu daga cikin wannan masifa.
Amin.
Mm.
Amin.
Wani irin rayuwa ake ciki saboda Allah. Ka zo ka gama sana'ar taka ba baka samu komai komai ba. Wani wace irin rayuwa ce? Salamu alaikum kulu. Ina nan ina ta faɗa kula akan ganin watan nan. Yanzu ga shi ƙarfe 10 ba a ga wata ba. To kin ga ina ganin cewa azumin nan mai yiwuwa sai gobe za a tashi da shi.
Yanzu na aka gama sanarwa a gidan rediyo an ga wata.
An ga wata kulu?
Eh, ƙwarai.
To yanzu kulu naman jikinmu za mu yanka mu saur da shi kokwa?
To ko ba mu yanki naman jikinmu ba dai mai gida, tunda dai an ga wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu sai dai na koma in je in nemo mana abin da za mu yi sahur da shi. Mu dai yi azumin mu tashi da bara in dawo.
Allah ya tsare.
Amin.
Yaya, ka bani kuɗi, baka bani kuɗi ba kuma ka fita ka gama sayayya.
To in banda abinka in na samu kuɗin na ai zan baka. Yau nake siyayya a shagon naku?
To ni gaskiya ba zan yadda ba. Gaskiya kawai ka bani kuɗi na.
Gaskiya ba zan yi da baka bani kuɗi na.
Kai kuwa alga mata malam, ka san cewa fa shekara 5 ina siyayya a shagon nan. Me zai kai ka haka ka wannan dina?
To da hakan nake gobe zan kawo kaya ku gani na kasa har ku saya, ni kawai kuɗi na zaka bani.
Kai mun haƙuri.
Gaskiya ba zan haƙura ba.
Kai mun wannan lamarin.
Ba zan haƙura fa da wannan bashin.
Wa alaikum salam.
Me yake faruwa ne?
Alga mata malam, wallahi na mashi ciniki ne. Sai na taho na ce in na samu kuɗin zan bashi. Naira 1,400. To kuma shine ya biyo ni lalle sai in bashi kaya.
Kawai ka bani kuɗi na.
Yanzu ka yi haƙuri, zan biya ka kuɗin.
Kai za ka biya ni fa.
Na gode. Na gode, Allah saka da
1,400 ne fa. A hannunka zan karɓa fa.
Allah saka da alheri. Na gode alga mata malam. Na gode.
Mata, ku ci gaba da amfani da dunkulen Sira. Ramadan Karim.